To jama'a, assalamu alaikum. A cikin labaran namu na yau za ku cewa shugaban bankin raya a ƙasashen na Afirka, Akinwumi Adesina, ya ce matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ba da damar shigo da kayayyakin abinci zai lalata harkar noma ne a Najeriya. Sannan jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na Najeriya sun kama wasu nau'in hodar Iblis da kuma ƙwayoyin tramadol da aka ɓoye su a cikin takalma da kuma tufafi da za a yi jigilarsu zuwa Amurka, Ingila da kuma Cyprus. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje za ku ji ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce Falasɗina kimanin 141 ne har harin Isra'ila na ranar Asabar ya hallaka. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, Sifaniya ta zama ta farko ne da ta lashe Europe karo na huɗu a tarihi. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Shugaban bankin raya ƙasashen Afirka da Akinwumi Adesina ya ce matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ba da damar shigo da abinci da dama zai lalata harkar noma ne a Najeriya. Wata sanarwa da aka fitar da ita a shafin ta shafi na S na bankin ya ce da Adesina ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi ga African Primitive, wanda Anglican Church ta shirya wani taro a Abuja mai taken tsaron abinci da kuma ɗorewa kuɗi a Afirka, wanda cocin ta shirya. Ya yi gargaɗin cewa manufar dai za ta iya gurgunta duk wani aikin tukuru wanda aka ƙoƙarin yi domin zuba jari ga masu sana'ar harkar noma a Najeriya. Adesina ya ce Afirka dai na kashi na 65 cikin 100 ne na filayen noma da ba a nomawa a duniya domin ciyar da mutane kimanin biliyan 9.5 nan da shekara ta 2050. Da aka dai abin da Afirka ke buƙata shine ganin an daɗa bunƙasa sha'anin harkar noma domin samar da abinci a duniya. Hakan kuwa ya biyo bayan sanarwar da ministan noma na Najeriya Abubakar Kyari ya bayar ne tun a ranar 10 ga watan Yuni na cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da haraji na shigo da masara, buhunhunan shinkafa zuwa ƙasar nan har ma da alkama har zuwa kimanin kwanaki 150 masu zuwa. Jami'an hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya sun kama wasu nau'in hodar Iblis da kuma ƙwayoyi da suka hada da tramadol da kuma allurar pentrazine da kuma morphine sulfate, dukansu waɗanda aka ɓoye su a cikin takalma da kusu tufafi da ake shirin yin jigilarsu zuwa Amurka, Ingila da kuma Cyprus. Cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin kakakin hukumar Femi Babafemi, ta bayyana cewa nasarorin dai sun samu ne wurin yaƙi da cin hanci da fataucin miyagun ƙwayoyi wanda hukumar take ci gaba da yi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Sanarwar ta ce dai jami'an hukumar dai sun kuma kama kimanin gram 250 na hodar Iblis da aka ɓoye ta a cikin takalmi da za a kai zuwa Cyprus. Sannan kuma an samu sama da kilogram 5 na ƙwayoyi da ke kan hanyar zuwa Amurka da Birtaniya da sun cikin kayayyakin gida da ke da nufin sarrafa safararsu ta hanyar amfani da kamfanonin jigilar kayayyaki da ke Legas. Haka kuma jami'an hukumar dai sun kuma kama wani nau'in tabar wiwi da ake kira da suna Loud mai nauyin kimanin gram 440 da aka shigo da ita daga ƙasar Canada zuwa yankin Legas. A wani samame da hukumar ta kai kuwa a dajin Ohen da ke yankin jihar Edo, jami'an dai sun lalata tabar wiwi ne mai nauyin kilogram sama da 5,000 a wata gona mai faɗin hekta kimanin 3,000 inda aka kama mutum huɗu. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa dai a ranar Laraba ne dai da ta gabata jami'an hukumar sun kama wani mutum mai shekaru 54 da tabar wiwi mai nauyin kilogram 47 cikin garin Katsina. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yunkurin kisan tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Tinubu dai ya bi sahun sauran shugabannin duniya wajen bayyana takaici akan harin. Yana mai cewa dai irin wannan rikici ba shi da mazauni a turbar dimokuraɗiyya. Ya kuma mika jajensa ne ga tsohon shugaban ƙasar kuma ya yi mishi fatan waraka cikin sauri, ya kuma yi ta'aziyya ne ga 'yan uwan waɗanda suka mutu da kuma fatan waraka ga waɗanda suka samu raunuka. Shugaban na Najeriya ya ce dai Najeriya dai tana tare da Amurka a wannan yanayi na alhini. Trump dai, wanda ke yin takara na shugaban ƙasar a jam'iyyar Republican, ya tsallake rijiya da baya ne dai bayan an harbe shi yana cikin jawabi ne a wajen yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania, lamarin da shugaban Najeriya ya bayyana a matsayin babban tashin hankali. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ta ƙaru da kimanin kusan kashi 34.19 cikin 100 a watan Yunin da ya gabata. Hakan dai na nufin dai an samu kimanin karuwar kashi 2.31 cikin 100 inda aka idan kwatanta da ɗigo biyu da kuma da maki 2.14 wanda aka samu a watan Mayun da ya gabata. Cikin rahoton dai da ta fitar a yau Litinin, hukumar da ke kula da sha'anin harkar ƙididdiga ta ce dai yawan karuwar farashi a watan Yuni ya zama da kimanin maki da ya kai ɗigo 24 idan aka kwatanta da yawan adadin haihawar da aka samu tun a watan Mayu na 2024. A watan Yuni na 2024 dai jimillar hauhawar farashin kayayyaki ta ƙaru ne zuwa kashi 32.19 saɓanin na watan Mayu wanda aka samu kimanin kashi 33.95. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen. Kafin mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje kuwa, jam'iyyar PDP mai mulkin jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya ta yi nasara ne a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar, inda dai jam'iyyar ta samu nasara wajen lashe dukkanin kujeru na shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar Adamawa. A cewar sakamakon dai da hukumar zaɓen ta fitar, wanda kuma hukumar zaɓe ta jihar ta fitar kuwa, ta ce PDP dai ta cinye dukkanin kujeru na kansiloli banda na mazaɓar Damsa da kuma ƙaramar hukumar Damsa da NNPP ta ci kansila ɗaya. Da yake sanar da sakamakon zaɓen a jiya ranar Lahadi kuwa a birnin Yola, shugaban hukumar zaɓen na jihar Muhammad Umar ya ce dai jam'iyyu 12 ne dai suka shiga zaɓen, daga cikinsu 19 ne suke yi rijista. Zaben na Adamawa dai shine na farko bayan hukuncin kotun kolin Najeriya wanda ya hana gwamnonin jiha sauke zaɓen shugabannin riko na ƙananan hukumomi. A hukuncin nata kuwa na ranar Alhamis, kotun ta kuma baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kashe kudadensu da kansu a matsayin na mataki su na uku a tsarin gwamnati bayan tarayya, jiha, sannan kuma ta umarci gwamnatin tarayya da ta dinga tura musu kasansu kai tsaye daga hannun gwamnatin tarayya zuwa ƙananan hukumomin ƙasan nan. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce Falasɗinawa kimanin 141 ne a har-haren Isra'ila na ranar Asabar aka hallaka. Hamas ta kuma ce dai harin ya raunata kimanin wasu mutane da suka kai 400. Ɗaya daga cikin harin dai ya faru ne a wani yanki da aka nemi mutane su koma domin tabbatar da tsaron su, Alhal Masoyi, da ke kusa da Khan Yunus. Ha kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an kai harin ne da nufin samun wani babban jagoran Hamas, Mohammed Deif, amma kuma babu tabbacin cewa ko an kashe shi a harin da aka kai. Wani ganau dai a birnin na Al-Masui ya shaidawa manema labarai cewa harin ya yi kama da girgizar ƙasa. Hukumar tsaro ta FBI ta Amurka ta ce dai ɗan bindigan nan wanda ya so kashe tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gaban kansa ne wajen kai harin, ba wai yana aiki ne da wasu mutane ko kuma wata ƙungiya ta daban ba. Ya ce dai ya sayi irin zungureriyar bindigan ne wacce kuma mai sarrafa kanta ne da ƙirar AK AR-15 domin aiwatar da shirin nasa. FBI dai ta ƙara da cewa an sayi bindigar ne bisa doka, kuma dai an gan shi ne rataye da ita lokacin da aka harbo shi daga saman rufin na benin da ya yi harbin. Matashin dai mai shekaru 20 da ake kira da suna Thomas Matthew Crooks. Hukumar ta kuma ce dai an gano wasu bamabamai a cikin motar wanda ake zargin, ko da yake dai har yanzu ba a fayyace dalilinsa ba. Ko wata ƙida ce ko kuma taɓin hankali da wasu suke tunanin cewa hakan na iya faruwa. Babban ɗan adawa kuma tsohon shugaban ƙasar Amurka wanda ke yi mata takara a jam'iyyar Republican ya nemi al'ummar ƙasar dai da su haɗa kansu bayan wani mummunan hari da aka kai masa a lokacin da yake jawabi ga magoya bayansa a Pennsylvania. Jami'an tsaro dai sun yi nasara ne na kashe wanda ya harbi tsohon shugaban ƙasan a yayin kuma taron manema A 'yan taron zaɓe wanda aka gudanar a babban birnin na Pennsylvania, wato Busla. Wannan dai ba shine karo na farko da aka kai hari akan manyan 'yan siyasar ƙasar Amurka ba, inda shugabannin ƙasar dai da aka kashe irin wannan har-haren dai sun hada ne da Abraham Lincoln a shekara ta 1965, sai kuma John Garfield wanda aka kashe a 1981, sai kuma William McKinley wanda aka kashe a 1901, sai kuma John F. Kennedy wanda aka kashe a 1963. Sannan shugabanni da suka yi nasara na kuɓuta daga yunkurin kashe su sun hada ne da Theodore Roosevelt a shekara ta 1912, sai kuma Gerald Ford wanda aka yi yayi nasarar tsallake rijiya da baya har sau biyu a cikin makonni biyu a 1975, sai kuma Ronald Reagan a 1981 da kuma Donald Trump wanda hakan ta faru a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata. An fara gudanar da zaɓen majalisu da kuma shugaban ƙasar Rwanda. Shugaban ƙasar mai ci Paul Kagame a karo na huɗu kenan da yake ci gaba da nim takara domin gani ya sake samun nasara. Kagame dai ya kwaɗaita wa 'yan ƙasar cewa zai aiwatar da sabbin manufofi a ɓangaren ci gaban al'umma da kuma kawo gyara a ɓangaren sufuri, ilimi da kiwon lafiya da dai sauransu. A dai lokacin da ɗaya daga cikin 'yan takaran mai suna Frank Habineza ya ɗau alkawarin samar da ƙarin kayan aiki ga manoma da kuma sake fasalta tsarin mallakar filaye a wannan ƙasa ta Rwanda. Duk da cewa dai hasashen da ake yi ya nuna cewa jama'a ba za su fito zaɓen ba, 'yan adawa dai suna fatan ganin sun samu gagarumar rinjaye da kuma lashe zaɓen na shugaban ƙasa zagaye na farko. Rawar da ƙasar ta Rwanda dai ke takawa a fannoni da dama a nahiyar Afirka na baiwa ƙasar damar shiga sahun yankuna na masu sa ido a fuskar da ta shafi zaɓe. Kyautata zaton zaɓen dai zai gudana ne cikin gaskiya da adalci. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, Sifaniya ta zamo ta farko ne da ta lashe gasar cin kofin nahiyar Turai karo na huɗu a tarihi, bayan da ta doke Ingila da wasa 2-1 a ranar Lahadi. A minti na uku kuma da suka koma zagaye na biyu ne Sifaniya ta samu nasara wajen zira ƙwallo ta hannun Nico Williams bayan da Lamine Yamal ya zura musu ƙwallo. To sai dai Ingila ta farke ne ta hannun Cole Palmer bayan da Jude Bellingham ya ajiye masa ƙwallo a ƙasa saura minti 27 a tashi daga fafatawar. Sauran minti 5 ne dai a tashi daga karawar, Sifaniya ta ƙara ta biyu ta hannun Mike Oyarzabal. Da kuma wannan ne sakamakon Sifaniya ta lashe Europe ta 2024 kuma na huɗu a jimla, inda kuma take kan gaba da yawan ɗaukar kofin nahiyar Turai a tarihi. Sifaniya dai mai kuma kofin duniya na 2010 ta fara ɗaukar kofin na nahiyar Turai ne 1964 da kuma 2008 da kuma 2012, sai kuma wanda samu a yanzu a 2024 a Jamus. Liverpool dai na tattaunawa ne domin sayan ɗan wasan baya na Crystal Palace Marc Guéhi. Adam Wharton dai yana son ci gaba da zama a Selhurst Park, yayin da kuma Arsenal da Aston Villa ke fafutuka akan Mikel Merino da kuma sauransu. Haka kuma dai Liverpool dai tana neman Max Gucci da kuma wani tuni ta fara fafutuka domin ganin ta samu ɗan wasan. Haka kuma ɗan wasan tsakiya na Ingila da Bayern Munich da Real Madrid da suna ci gaba da zama a Crystal Palace. Arsenal kuma ta cimma yarjejeniya ne kan sayar matashin golan Ingila Tommy Sanford daga Ajax. Haka kuma Wolves dai ta ce dai tana kan gaba ne wajen neman ɗan wasan baya na Sheffield United Anis Ahmedhodzic a kan fan miliyan 20 domin maye gurbin Max Kilman na Ingila wanda kuma ya koma West Ham. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Talata idan Allah ya kai mu. To duka duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama bari kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji.
Kun ji cewa shugaban bankin raya ƙasashen Afirka Dr. Akinwumi Adesina ya ce dai matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na hana na batun da ya shafi shigowa da kayayyakin abinci daga waje zai lalata sha'anin harkar noma ne kawai a Najeriya. Sannan kun ji cewa hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta samu nasara ne wajen kame wasu kayayyaki da suka hada da hodar Iblis da kuma ƙwayoyin tramadol wanda aka ɓoye a cikin takalmi da kuma tufafi da ake shirin jigilarsu zuwa Amurka, Ingila da kuma Cyprus. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce kimanin Falasɗinawa 141 ne har-haren Isra'ila na ranar Asabar ya hallaka. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, Sifaniya dai ta zama ta farko ne da ta lashe Europe karo na huɗu a tarihi. To duka duka iya labaran namu kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.